Waliyin Allah.
Waliyan Allah, aya Qur'ani ta faɗi sifofin shi. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. To kaji sifofin shi. Na farko dai, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su ba za su ji tsoro ba, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba. Ba su da tsoro, ba su da bakin ciki a duniya da lahira. Haka tsoro, babu tsoro tattare da waliyin Allah. Sannan bakin ciki, a wali baya bakin ciki. Abu na gaba cikin sifofin shi wanda Qur'ani ya faɗi, sai ya ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani. A gaba a samun waliyi cikin kafirai, ba a samun waliyi cikin kiristoci, ba a samun waliyi cikin Yahudawa, sai dai cikin masu imani. Wa kanu yattaquna, kuma suka kasance suna kiyaye dokokin Allah. Attaqwa shine tsare dokokin Allah bakin gwalgwado. Duk abin da Allah ya ce ai yana yi, duk abin da Allah ya hana ya hannu. To wannan shine mai sifofin wali. Sai Allah ya ce waɗannan waliyan lahumul bushra fil hayatid duniya, suna da albishirori da Allah zai dora musu a rayuwar duniya. Haka tun rayuwar duniya Allah zai masu albishir. Wasu malamai sun fassara albishir ɗin da cewa shine mafarki na ƙwarai, kawai sai dora mafarkin alkhairai, sai mafarkin wasu abubuwa na alheri kuma sai su zo su tabbata, sai mafarkin wani abu na alheri kuma sai ya zo ya faru. Wasu suka fassara haka. Wasu kuma suka ce albushra fil hayatid duniya shine karama. Suna da karamomi a nan rayuwar duniya, na wasu abubuwa za su ɗora bayyana daga gare su wanda in ba waliyin Allah ba, ba kowa zai iya samu haka nan ba. Kawai sai ga wani abu wanda al'adance ɗan adam bai iya yi, ko kuma yana kwana kawai sai a zo za a cake shi da wuka, shi bai ma san ana yi ba, wanda zai cake shi sai ya kasa cake shi, yayi yayi har ya koma tahiyan shi. Kuma shi ba matsahi ba, ba wani kancil ko yake ba, ba wata la kafa zuwa ba dan taurika ya diban waliyin. Wannan ana zancen wanda yana jin tsoron Allah. To da mutum ya zama ɗan tawar, ina jin tsoron Allah ma yake, ya kulla hulɗa da shaidani. Don haka wali, to wannan yana cikin alamomin albishir wanda Allah ta'ala ya ce kamar yadda ya faru ga manya-manyan sahabbai ko Umar bin Al-Khattab daga masallaci a Madina yayi magana, masu yaƙi mayaƙa wanda ya tura sautin ya isa zuwa ga kunnansu. Yana masallaci saboda yana cikin waliyai ba kwankwanto. Hudu ba yake kawai sai yayi magana ta umarni, yana faɗi Allah ya buɗe duk wata hanya, sai da wannan muryar tashi ta zo har cikin kunnuwansu suka yi, wanda tahiya ce kuma ta kwana da kwanaki tsakankaninsu. Wannan waliyantaka ne. Kuma cikin waliyantaka Umar ya taɓa tura saƙo, letter ya rubuta ma Nil wanga Nil na Misar, ya rubuta mai letter ya ce aje a kai mashi, a ce in ji Umar. Ko da aka je aka tulla shi kan nan sai tekun ya bi umarnin shi.